Yanda ake karɓo hadisi. Wanda ya ruwaito daga littattafai, wanda ya zamo shi ruwayar hadisi da zai yi daga littattafai ne wanda aka tara a cikin littattafan. Dan a cikin hadisin, daga littattafan da yake an tara a hadisi. Kamar misali zai yi ruwaya daga cikin Tirmidhi ko zai ruwaya daga Sunanu Dara Qudni. Wa kad ari hirzan, alhali ko ya wofinta daga kiyayewa, bai haddace hadisan nan ba na littattafan nan. Aulan ma suri sama'a, ko zamo bai tuna yanda ya ji ba, bai tuna yanda ya ji hadisan nan daga wajen malami ba.
أو غاب أصله.
A ko ya zamo asalin da ya ji ya faku daga gare shi, ba a gabansa yake ba.
إن يكن التغير.
Yanduru, idan a ce an samu jirkita abu ne mai wuyar faruwa, in ya zamo da wuya a ce an samu jirkita a ciki, ko ya zamo kuma a'a bai iya karatu ba,
أو أمي. أو ضرير.
ko wanda yake makaho ne.
ما معتمد.
Mashhuru, to yanda za a yi a nan, wanda yake abin dogara da shi, wanda yake ya yi shuhura da sanin hadisi, sai ya kula da su, sai ya rabɗin wannan littafin da shi wannan zai ruwa daga gare shi. Ya halatta ya ruwaito daga gare shi dai a wannan halin. Ya ji Sunanu Turmuzi a wajen wani malami, amma bai haddace Turmuzin ba, kuma asalin nushar da ya ji ba ta gabansa, ba ta kusa da shi. Gashi yana so ya ruwaya daga Turmuzi, to sai aka kawo wani wanda yake wato ya kama da wancan nusa da ya ji, amma dai ba ita ce ya ji ba. Don yin ana ganin jirkita a cikinta, a ce an sauya, an samu bambanci da waccan kaɗan ne ƙwarai, to ya iya ruwaya daga gare ta bisa sunan cewa wannan dai Jami'u Tirmidhi din ne da ya ruwaito. Tunda a tsarin malaman hadisi, in ya zama kai nusa ka ga yanda take, wata nusa ga yanda take, dole in ka zo ruwaya ka bambance da nuna cewa kai a nusa ka fa yanda ka ji daga wajen malamin ka ga yanda yake. Shi yasa kaga wannan kuwa kama a wannan halin haka din za ta yi wuya. To amma dai duk da haka aka ce ba laifi ya iya ruwaitowa, ko kuma ya zamo shi wanda ya ruwaya bai iya karatu ba, ya ruwaito hadisin amma bai iya karatu ba, ko makaho ne. To wannan nusa da take hannunsu, hannun wanda bai iya karatun ba ko wanda yake makahon, wani wanda yake abin dogara da shi a ilimin hadisi ya iya kula musu cewa ai tana nan yanda ya take, yanda kuka ji ɗin nan haka yake. Kuma in ya karanta shi wanda yake bai iya karatun ba, a ba wanda yake ya iya karatu ya duba ya tabbata yanda ya karanta haka yake a nusar tasa, ko in akwai bambanci ya faɗakar da shi, ko kuma wanda yake makahon in ya karanta din, wanda yake mai ganin, wanda yake mashhuri, ya duba nusa ta shi makahon ya ji, in yanda makahon ya karanta hadisin ya yi daidai shi kenan, in kuma an samu dan kuskure sai ya faɗakar da shi cewa amma a nusa taka waje kaza da kace kaza ba haka yake ba, yanda yake a nusa taka kaza ne. Wa kullu haza, kowanne a cikin wannan, jawwazal jumhuru, mafi yawan malamai sun ce ba laifi a ciki.
وروى من غير أصله.
Wanda ya ruwaito ba daga asalinsa ba,
يعني يسمع فيها الشيخ.
ya zamo malami ya ji a ciki,
أو يسمع.
ko shi ne ya ji yadda wani, au yusmi'a, ko shi ne ya ji da wani, wato shi wato malamin ya je daga wannan nusa, ko shi malamin ya ji a wannan nusa, wato yusmi'a din fa'ilin na Shehu din ne dai.
نعم. نعم.
Yasma'a fiya Shehu, shi malamin sa kansa da wannan nusar ya ji, au yusmi'a, ko a'a wannan nusar malamin ne ya ji da ita.
لن يجوزوا.
Malamai suka ce a wannan halin ba daidai ba ne, idan da ya zamo shi malamin ba a ita ya ji ba, ba kuma jera a ita ba.
ورأى أيوب جوازه.
Amma Ayyubu Sakhtiyani ya ce ba laifi. Ayyubu Sakhtiyani malamin Imam Malik, wanda yake an haife shi hijira ta 66, yau fati hijira ta 131, yau fati hijira ta 131, wato ya girmi Imam Malik da shekaru 27. 27, kuma ya riga Imam Malik wafati da shekaru 48, shi ya sa shi bai daɗe ba kamar daɗewar Imam Malik. To
ورأى أيوب جوازه وفصل الخطيب.
Khatibul Bagadadi ya yi tafsili a nan.
يجمع أن أن المقصود.
Idan shi mai ruwayar zuciyarsa ta nutsu, hankalinsa ya kwanta cewa wannan shine abin da ya ji, wannan nusa ita ce wadda ya ji, to shi kenan ya halatta. Idan shi malamin ya masa ijaza cewa ya ruwaito wannan nusar, to an halatta gaba ɗaya. Idan dai malamin har ya masa ijaza cewa ya ruwaito nusan nan tasa, ko ya zama ya masa ijaza cewa duk abin da ya ruwaito ma ya iya ruwaitowa daga gare shi, to tun wannan nusa an tabbatar wadda malamin ya jere ne ko a'a wato ya ji malamin ya ji, to ai ya halatta a sannan ya ruwaito. To alhamdulillah. Ya? Sai ƙwarai kuwa wajen jiyarwa ba, yawwa wajen jiyarwa ba, illa iyaka aka faɗa cewa kula da haka yanzu dan neman albarkar ilimin ne, amma ba wai dan abin ya zama hujja ba. To Bismillahir Rahmanir Rahim.